الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan rana, wannan yammaci na Asabar, wanda ya dace da 22 ga watan Al-Muharram, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, a wata na farko a lissafin kalandar musulunci, wanda ya daidai da 20 ga watan 8, watan Agus na shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam in sahha. A wannan masallaci na Juma'a, babban masallacin Juma'a da ke ƙarƙashin cibiyar Sayyid Abubakar Siddiq Islamic Foundation, wanda ake yi mata takaitaccen suna da SASIF, a wannan unguwa ta Gama A, domin sauraron muhadara, gagarumar muhadara daga bakin ɗan uwa Malam Bukhari Sunusi Ahmad Alhawari Ƙofar Wambai, mai taken "Ɗan uwana matashi", wanda wannan ɗaya ne daga cikin jerin gwanon lakcoci da ya saba gabatarwa, wanda zai gabatar yau a wannan masallaci ƙarƙashin wannan cibiya ta SASIF. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga kai tsaye cikin lakca, kafin kira malami mai lakca, zan kira Nasiru Arabi Ibrahim domin ya ɗan ba mu takaitaccen a jawabi akan waye ne shi Malam Bukhari. Malam Nasiru Arabi Ibrahim, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkan dangin yabo da godiya da kirari su tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da ahalin gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi tafarki irin nasa har zuwa ranar alkiyama. Ina matuƙar farin ciki da kasancewar mu a wannan masallaci na Abubakar Saddiq, a wanda ake kira da Sasif, a wannan unguwa ko kuma wannan gunduma ta Gama A, yankin Brigade, kuma a wannan karamar hukuma ta Nasarawa, a kuma wannan jiha tamu ta Kano mai albarka a Najeriya gaba ɗaya. Mun haɗu ne a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da gabatar da lacca wadda babban malamin Malam Bukhari Alhawari, Malam Bukhari Sunusi Ahmad, wanda aka sani da Alhawari, ya fara gabatar da jeren giyar lakcoci, wanda wannan ita ce a zama na huɗu kenan. Kafin malam ya taso, zan ba mu ɗan takaitaccen tarihin rayuwar malam a taƙaice. Kasancewar zama da muka yi na farko, akwai a cikin muƙaddima da muka yi da shimfiɗa muka yi, mun ɗan ba da kaɗan daga cikin tarihin rayuwar malam. To, kar abin da zan faɗa ya zama maimai, To amma dai dole duba da yanayi da kuma wannan shine karo na farko na gabatar da wa'azin malam, shine na farko a wannan masallaci, to za mu ɗan yi waiwaye adon tafiya. Sheikh Malam Bukhari Ahmad an haife shi a unguwar 'Yan Awaki a ƙaramar hukumar Birni a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ya yi makarantarsa ta allo a nan, mahaifinsa ya sa shi a makarantar allo a makarantar Malam Suleiman Kasha da kuma Malam Abubakar Bai Waiwaye, nan makarantar allo ce. Sannan kuma ya yi makarantarsa ta islamiyya, makarantar malam, makarantar ma'ahad da kuma makarantar allo ta Malam Jabiru. Malam Bukhari ya yi makarantarsa ta firamare wadda ake kira da makarantar Aminu Kano Primary School a shekarar 2003, ya gama a shekarar 2008. Ya samu damar shiga makarantar SAS ta secondary kenan a shekarar 2008 zuwa shekarar 2016. Malam ya yi makarantarsa ta CAS a makarantar CAS a shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017, inda a wannan shekarar ne malam ya samu damar shiga Jami'ar Bayero ta Kano. Malam Bukhari, Allah ya ba shi baiwa sosai ta ilimi. Ya yi karatu na soro a gurin malamai da dama wanda lokaci ba zai bani dama ba a zayyano su. A yanzu haka shine shugaban makarantar Madrasatul Da'awat wal Irshad ɓangaren Ummahat da ke unguwar Koki, sannan kuma shine babban limamin masallacin Juma'a na Ibadur Rahman, masallacin Juma'a da ke cikin barikin 'yan sanda ta 'Yan Awaki kan titin IBB ko IBB. Wannan shi ne kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin rayuwar malam. Wannan kuma ita ce lakca ta huɗu wanda daga kanta ne insha Allah za mu dakata a cikin jerin giyar lakcoci da muka fara gabatarwa akan wannan maudu'i na ɗan uwana matashi. Ubangiji subhanahu wata'ala muna roƙonsa ya taimaki malam, ya haskaka ƙirjinsa, ya ba shi ikon faɗin daidai, mu kuma ya sa muna daga cikin wanda za mu ji daidai kuma mu bi abin da yake shine mafi kyau, ya samu daga cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ba tare da ɓata lokaci ba zan ba da abin magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A takaitaccen tarihi kenan aka saurara na ɗan uwa Malam Bukhari Sunusi Ahmad, wanda aka fi sani da Alhawari. Ala akalli yanzu dai ɗan uwa sun san wane ne Malam Bukhari. Sannan kuma kamar yadda unwanin muhadara yake, taken lakta yake, shine ɗan uwana matashi. Ba shakka idan kuka duba kuka kalle shi, matashi ne, kuma alhamdulillah na ga waɗanda duk suke gaba za su saurari mu'adarar duk matasa ne. Saboda haka sai mu saurara mu ji irin gwalagwalan kalmomi da Malam Bukhari ya zo da su, wanda zai faɗa maka ya kai matashi a rayuwarka ta matsayin matashi kafin ka kai ga rayuwar da za ka tashi daga matashi ka koma babba, ka zama dattijo kuma shekaru su tura. A yanzu da kake matashi, wani tanadi ne za ka yi wa rayuwarka?
Malam Bukhari Sunusi Ahmad, falyatafaddal mashkuran wa muwaffaqan insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، ‘yan uwana matasa musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, wannan cibiya ta ilimi, cibiyar Sasif da ke wannan unguwa mai albarka, unguwar alaramomi da mahaddatan Alƙur'ani, unguwar malamanmu, unguwar malaman malamanmu. Ina mai farin cikin haɗuwa da ku a wannan masallaci domin isar da saƙon da ya shafe mu musuwa mu matasa. Ina fatan mun gane. Kasan wai Hausawa suna cewa babu wanda ya san ciwon ya mace sai me? Sai ya mace ko? To mu kaddara haka ne. To babu wanda ya san ciwon matashi sai me? Sai matashi. To a mazauninmu na matasa, saboda haka muka ga cewa akwai abubuwa da yawa da suka shafe mu waɗanda yana da kyau a ce mun san su kuma mun bibiye su, ba don komai ba, domin ta haka ne kaɗai za mu bi domin mu kyautata rayuwarmu, mu ma mu zama manya na gari. Domin tambaya guda ɗaya nan ita ce, wane ne baya so ya nasara? Idan har akwai wanda baya so ya nasara, to kaga da sai mu ce masa shi an sallame shi. Amma duk abin da kaga ɗan adam yana yi a cikin wannan rayuwa tamu, to mutum yana so ne a ƙarshe ya yi me? Ya yi nasara. Idan kaga matashi a harkar kasuwanci, so yake kafin wani lokaci ya zama shi ma ɗan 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 ɗin nan, an gane ai, yawa, kafin a ankara ya zama ɗan kaza. Idan kaga mutum a cikin harkar ilimi, to za ga shi ma kafin a ankara so yake zama daktawa ne ko farfesa ne. Amma wannan ba laifi ba ne, wannan fata ne. Sai dai a ina rigimar take? Shine rigimar a kullum tana akan wane hanyoyi ne, wane kanikanci ne, wane dabaru ne ake bi domin a cimma irin wannan nasarar. Yawanci a nan matsalar tamu take. Wannan lacca ta ɗan uwana matashi, wannan shine zama na huɗu da muka gabatar a masallacinmu da yake a nan Bulbula, masallacin Alhaji Ibrahim Bulbula, Allah ya masa rahama, wanda har mun yi zama na uku. Kuma a haƙiƙanin gaskiya an sami kyakkyawar natija a cikin wannan laccocin da aka gabatar. Domin misali, akwai wani dakta da ya kirawo ni bayan da ya saurari laccar da muka yi gabatar na baya, sai yake cewa ya saurari laccar nan gabaki ɗaya tsaf ɗinta, sai ya ji kamar da shi ake yi, domin gabaki ɗaya matsalolinsa ne ya ji an tattauna a cikin. Sai yake ce mini da a ce wannan laccar ya ji ta kafin matakin da yake a yanzu, yana da yaƙini yanzu ya wuce inda yake a gurin. Wannan abin ya faranta min rai. Sannan akwai ɗalibai da yawa da suka kira wani suka ce saboda albarkacin wannan laccoci da aka gabatar sun koma makaranta, sun gano ashe ana iya haɗa neman kuɗi da karatu, sun gano ashe kuɗi nemansa, karatu nemansa baya hana a ce ɗaya ka ajiye shi. Wannan shi ma abin ya faranta min rai sosai. Akwai matasa waɗanda suke da sun ɗai, wato sun ƙuntace tunaninsu a inda ake kiransa comfort zone, wanda a cikin lancan nan za mu ji menene comfort zone. Su ma daga bisani suka ce sun fita daga wannan comfort zone ɗin, sun shiga abin da ake kira learning zone, wanda wannan abin shi ma ya faranta min rai sosai. Don haka yana da kyau duk wanda bai ji ta baya ba, wannan ɗorawa ce ba sabuwa ba ce. Idan kana so ka fahimci wani saƙo ne gagarumi a cikin wannan laccar, to gaskiya sai ka koma na baya tukunna za ka ji su. Ina fatan mun gane, sannan za ka fahimci saƙon. Ka je Darul Fikir Ka bi shafinmu na Facebook a bisa sunan Bukhari Alhawari, da kuma shafinmu da yake Telegram shi ma bisa sunana. Duk kai searching za ka samu duk wa'innan laccocin, audio da bidiyo. Allah ta'ala ya datar da mu. Bara mu fara da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan gabar. Akwai hadisin da Al-Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya fitar a cikin littafinsa. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa in qamati sa'a, Annabi ya ce idan alƙiyama ta miƙe, idan aka tashi alƙiyama, an riga an san tashin alƙiyama ba abu ne na kwanciyar hankali ba ko? To Annabi ya bada sako ya ce duk a gawa musulmai shine in qamati sa'a, idan alƙiyama ka ganta za ta tashi, sai ya ce wa fi yadi ahadikum fasila, ya zamto a hannun ɗayanku akwai wani ɗan ƙaramin dabino. Fasila shine sigarin nakal, ‘yan ƙananan dabino ne waɗanda ake shukawa sai bishiyar dabino ta fito. To sai Annabi ya ce idan alamun tashin alƙiyama ya zo, sai ya zamto a hannun ɗayanku akwai ɗan ƙaramin dabino, sai Annabi ya ce fa inistata'a, in har ya sami uku, Allah ta kuma sa'atu hatta ya grisaha, kada alƙiyaman nan ta tashi har sai ya shuka wannan dabino. Annabi ya ce fal ya grisaha, mutum ya shuka wannan dabina. Wannan hadisi tushe ne akan fata. Wannan hadisin ya kamata a rubuta shi da farin ciki da murmushin fata, domin hadisin abin da yake nuna mana shine a kowane hali ka samu kanka na dagulewar al'amari, to kada ka raina wato yunkurin da zaka zo da shi, ko yaya ne, kada ka raina shi. Domin yanzu batu ake yi ga alƙiyama ta zo, kamar yadda alƙiyama Allah ya suranta mana ita, wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Alƙiyama ba abu ne na wasa ba, wasa'atu adha wa amar, alƙiyama tashin hankali ne. Amma Annabi ya ce ko da alƙiyama ce ka ganta ta so ganga ganga, gashi a hannunka akwai dabinan da zaka iya shukawa, ba fa fitowa zai ba, domin alƙiyama ce ta matso. Annabi sai ya ce ka shuka. Me wannan yake so na mana shine la taqnatu min rahmatillah. A kowane hali, a kowane yanayi, kada ka fitar da sa rai na alkhairi daga hannun Ubangiji. To wannan hali da muke ciki matasa mu a Najeriya, cewa babu wata gobanmu da a gwamnatance ko a siyasance muke da tabbaci a kanta. To wannan halin da muke ciki da tsadar rayuwa, da yaduwar talauci, da yaduwar cututtuka, da kaza da kaza, da ƙarancin kuɗi, to duk wannan yana ga cikin abin da zai sa kada mu rasa fata, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. Mu yanzu ai ba alƙiyama ce ta zo tashi ba, ina fatan mun gane. To a kowane yanayi da kowane hali, yadda al'amari ya so ya lalace, to kai kanka rasa fata daga Ubangiji, wanda wannan shine abin da hadisin yake so ya nuna mana. Ƴan uwana matasa, abin da za mu fara buɗe na biyu da za mu buɗe wannan karatu da shi shine abin da ake kira brain power, wato power amma ta bi ta ƙwaƙwalwa. Dukkaninmu mun sani ƙarfi ƙarfi kala kala ne ko? Akwai abin da ake kira man power ko, wato ƙarfi na mutum a mazauninka na mutum. To sannan kuma akwai abin da ake kiransa brain power, wato ƙarfi ba na jiki ba, ƙarfi na ƙwaƙwalwa da kuma tunani. To tambaya a nan shine, tsakanin ƙarfi na jiki da kuma ƙarfi na ƙwaƙwalwa, wanne ne ya fi kowanne ƙarfi? Wanne ne ya fi ƙarfin me? Me yasa kuka ce ƙarfin ƙwaƙwalwa? Eh, to kaga yanzu abin da zaka fara fahimta a nan shine, wato shi ƙarfin jiki wato ƙarfi ne wanda yake limited, haka ne ko? Yana da iyaka. Da ka fara aiki, ka fara aiki, yanzu jikinka zai gaji. To amma shi kuma ƙarfi na ƙwaƙwalwa da tunani, shi wannan ƙarfi ne wanda ya kasance limitless, ba shi da iyaka. Bari mu ba mu misali a aikace domin fahimci yaya wa'annan ɓangarorin guda biyu suke. Idan zan shiga harkar noma ko harkar leburanci, sai na kamo wato mai kuɗi kamar mai kamfanin Facebook, Mark Zuckerberg.
Shekara nawa zan ɗauka kafin na tara wannan biliyoyin kuɗin da yake da shi a bisa kasuwancin da zan dinga yi da ƙarfi na, ina turin ruwa ko ina turin wannan? Shekara nawa zan ɗauka? Kaga mai yiwuwa inda za a sa min shekarar Annabi Nuhu, ba zan me ba, ba zan kamo wannan kuɗin nasa ba bisa wannan aikin na. Me dalili? Saboda shi wannan aikin na da nake na tuƙa ruwa, na tuƙa garuwa, wannan shi ake kira man fawa. Wannan ina yin aiki na da me? Da ƙarfin da yake jikina. To amma yanzu ƙirƙiro manhaja kamar ta Facebook kuma fa, shi kuma wannan ne menene? Brain power ne. Ana ganewa? Saboda haka ina zaune, ina kwance a gidana a mazauninsa na Mark Zuckerberg, na kuma duk mutanen duniya kame da su 'yan aikinka. Ba haka ba ne ba? Kowa zai sa data, kowa zai yi amfani da data, wanda ya sa hoto, wanda ya sa karatu. Da ƙarshe kai kana can kana bacci, sai dai ka ta jin alert yana me? Yana shigowa. Me dalili? Wannan abin da ya samar shine brain power. Wannan shi kuma abin da garuwa yake yi, wannan shi ake kiransa me kenan? Man power. To a lokacin da ya kasance kai a mazauninka na matashi, to ka fahimci tazarar da take tsakanin yin rayuwa a level ɗin da ake kiransa man power da kuma yin rayuwa a level ɗin da ake kiransa brain power. A lokacin da aka fara wato a industrial revolution, ina fatan mun gane, lokacin da Turawa suka gaji da wato ebo 'yan Afirka da ƙasashen Afirka su zo su sa su yi musu aikin gona, sai suka ga cewa ana ɗaukar riski mai yawa, ana kashe kuɗi mai yawa a siyo bayi. Ka zo ka zuba bayi guda 100 a gonarka, kai za ka ci da su da rana, ka ci da su da dare, ka ci da su da kaza. Wannan man fawa ne ko? Suna yin amfani da ƙarfin jikinsu su ne maka me? Su ne maka noma. To sai aka ce a yi wani tunani mana da zai samar da injina wanda su wa'annan injinan za su kasance sun yi aiki irin yadda mutum zai yi aiki ko ma sama da haka. Da wannan idea din, da wannan ideology din, sai aka shiga abin da ake kira industrial revolution, wanda ya faru tsakanin 1760 ya ƙare a 1940, 1840. A wannan tazara sai gashi za ka sa inji guda ɗaya a gona, ka siye shi misali a ce 100,000, ka zuba masa man ₦100 ko 200, sai maka aikin da mutane kamar 100 ko 200 ba za su yi maka shi ba. An gane tazarar? To sai ya kasance yanzu gonarka za ka tara kuɗi da wuri, za a yi maka aiki mai yawa, sannan kuma waɗancan ɗawainiya da ake ɗauka na man fawa duk ga baki ɗayanta ta ragu. To wannan shi ne babban dalili da ya sa yau kaga al'ummar musulmi a halin da muke ciki. Ina fatan mun gane. Ai mulkin mallakar da aka yi mana da juyin juya halin da aka samu a ciki, ai ba batu ne na ƙarfin jini ba ko ba batu ne na ƙarfin ƙwanji ba, batu ne na brain power. Za a zauna a yi tunani, a yi amfani da ƙwaƙwalwa, sai ya kasance ga kanan kana cikin gidanka amma baka isa ka fito ba. Ina fatan mun gane wannan kenan. Tambaya a nan shine, a mazaunina na matashi, ya za a yi, ta yaya zan iya haɓaka brain power ɗina, ko kuma ta yaya zan iya gano irin waɗannan ɓoyayyun baiwaki da suke cikin ƙwaƙwalwata da kuma tunanina? Yadda abin yake shine, babu wani ɗan adam da Allah ya yi shi mara amfani, babu shi. Sai dai kawai ya kasance shi ɗan adam ɗin ko dai bai gano amfaninsa ba, ko kuma ba a taya shi an gano amfaninsa ba. Domin hanya guda biyu: akwai yadda mutum shi a karan kansa zai gano baiwarsa, akwai kuma a ɗora shi a hanya sai ya gano baiwarsa. Yanzu kamar misali, in ba mu misali, al-Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, wannan shahararren littafin nasa na Sahihul Bukhari, idea ɗin ba tasa bace ba. Idea ɗin wace ce? Idea malaminsa ne. Malaminsa Abu Ishaq al-Isfirayini shine wata rana ana karatu, ana cikin bada ilimi, sai ya ce, na so a ce na samu yanayi na rayuwa da yanayi na lokaci na wallafa littafi da zai tattara ingantattun hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su a lokacin su Imam Bukhari ɗan islamiyyarsa ne, ɗalibansa ne a gabansa. Sai ya ce, amma zan yi fata a cikinku a samu wanda zai. Sai Imam Bukhari sai ya ce, a lokacin sai ya ɗarsu a cikin zuciyata cewa ni zan yi wannan aiki. Da Allah an gane. Yanzu kaga a nan gurin Me aka yi? Ɗora shi aka yi a me kenan? A hanya. Mai yiwuwa ba daban wannan malamin ya yi faɗi wannan maganar ba, to ba lalle ne yau Imam Bukharin da kake ji da Sahih Bukhari ya kasance wannan ba. Ina fatan mun gane. To akwai irin wannan. Daga cikin hanyoyin da mutum zai iya gano brain power da Allah ya yi shi da shi, abu na farko shine ɗabi'ar karatu. Muna yawan samun matsala da ɗabi'ar karatu. Akwai wani malami, na manta sunansa a yanzu, da ya wallafa wani littafi ya ce halaye 177 da duk wanda suka zama billionaire da millionaire a duniya sun haɗa akan wa'annan ɗabi'un. Ɗabi'a ta farko da ya kawo, ya ce billionaires na duniya sun haɗa ita, ijma'i ne da ittifaƙi, sai ya ce suna da ɗabi'ar karatu. Ya ce kowannensu za ka tarar da shi yana da ɗabi'ar karatu, zai yi karatu a talauce a rana na rabin awa. Wannan shine lalataccen al'amari. Shi yasa suke cewa alamar da ake gane talaka a United States, a America, shine kana shiga gidansa sai ka tarar da katuwar talabijin. To alamu ne na mene kenan? Na talaka ne, dan a ci ne a sha kallo. Ya ce amma inda ake gane mai kuɗi a America shine kana shiga sai ga katuwar library ta fuskanto ka. To wannan ka zo gidan alhaji, ina fatan mun gane, ka zo gidan His Excellency ko ka gidan Her Excellency. Amma ce gidan talakawa katuwar talabijin ake tarawa ƙwanƙwame miya haka. To ma'ana a ci a yi mai kenan? A ci a yi kallo. To karatu shi yake yin magana da imagination ɗin mutum. Karatu shi yake tattaunawa da hasashenka. Karatu shi yake fito maka da ɓoyayyakin baiwakinka. Akwai abubuwa da yawa da suke tare da kai ko waɗanda suke tare da kai wanda ba za ka gane su ba sai kana cikin ɗabi'a karatu. Ina fatan mun gane. Akwai wani aboki na ɗazu yake gaya mini yana karanta wani littafi na Rich Dad da Poor Dad. To ya sun yi wani littafi na ma'ana How to Increase Your Financial IQ sunan littafin. Sai yake cewa shi da ya karanta wannan littafin shekara 10 baya, ya ce da tun yanzu shi ma ba wannan matakin yake ba. Malam, littattafai baiwa ce, littattafai manyan mutane ne. Waɗanda suke rubuta littattafai su ne the wisest persons a duniya, su suke zama su rubuta littattafai. Sannan suna rubuta shi da idea ɗin da ya fi kowanne a gurinsu, sannan su zaɓi kalmomin da suke ganin sun fi isar da saƙo. To abu na farko da mutum zai yi shine ya samo wa da kansa ɗabi'ar mai karance-karance. Dole ne sai ka koyi karatu, kuma aka ce karatu ka karanta komai mala, komai karantawa yake. Abu na biyu da yake sa mutum ya iya gano brain power ɗinsa shine mutum ya dinga yin tunani a cikin karatu. Me ake nufi da karatu a cikin karatu, tunani a cikin karatu? Shine kakka zama kawai karantawa kake yi ba tare da kana yin kuma tadabburi a cikin karatun ba. Wanda ko da Alƙur'ani za mu ga cewa daga cikin abin da Allah ya umarci musulmai su yi a yayin da suke yin karatun Ƙur'ani shine su yi tadabburi a cikinsa. Me ma'anar tadabburi? Shine akwai abin da yake kunshe a ƙasan kalmomin da kake karantawa, amma a zahirin lafazin ba lalle ne ka gansu ba. Amma idan ka tsaya kai tunani a ƙwaƙwalwarka, za ka fahimci cewa a wannan ayar akwai saƙo kaza, a wannan ayar akwai saƙo kaza, a wannan ayar akwai saƙo kaza. Amma wannan ba zai faru ba, dole sai ka yi ne, sai ka yi tunani a cikin wannan lokacin da kake yin karatu. Shi yasa wani malamin mu yake cewa a duk lokacin da nake yin karatu, ya ce to idan na karance fakara ɗaya ko wani yanki ɗaya, ya ce tsayawa nake yi tsaf in yi tunani cikin abin da na karanta. Ya ce domin ta haka ina yin abu biyu. Na farko, zaman karatun ya zauna a ƙwaƙwalwata. Na biyu shine in iya gano wani saƙo shi malamin yake so ya isa mini. To don haka matasa, mu yi karatu kuma mu yi tadabburi cikin abin da muke karantawa. Abu na uku da yake sa mutum ya iya gano brain power ɗinsa shine mutum ya yi mu'amala da mutanen da suke positive persons, wato mutane waɗanda suke almutafa'ilu. Ina fatan mun gane. Shine mutane nau'i nau'i ne. Akwai kamar da Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa annasu ma'adin ka ma'adinin zahabi wal fidda. Wani hadisin mu'jiza ne. Annabi yana cewa su mutane da kake ganin su nau'i nau'i ne, ma'adani ma'adani ne, kamar yadda ka san ma'adanin gwal da azurfa dukkaninsu daga cikin ƙasa suke, to haka su ma mutane suke. Akwai wani mutumin da shi gwal ne, akwai wani mutumin da shi azurfa ne, akwai wani mutumin da shi tagulla ne, Akwai wani mutumin da katon dutse ne, ina fatan mun gane, mai sumulmul, aka harbe ka da shi sai ya fasa ma kai. Ina fatan mun gane. To yanzu abin da yake akan ka shine, duk inda ka san akwai mutumin da ake kiransa positive person, almutafa'il, mutumin da shi kullun yana tattaunawa ne akan idea and ideology, ba yana tattaunawa bane akan mutane da kuma yanayin rayuwarsu. To irin wa'annan mutanen da suke masu ma'ana, ka je ka haɗa mu'amalarka da su, za su yi maka amfani. Da yawa mutane rayuwa da wasu, ko malamai, ko kuma mu kawo babban misali mu ce annabawa, za ga cewa rayuwar da wa'annan mutanen suka yi da su a lokacinsu ya taimaka wa wa'annan mutanen wajen zama na musamman. Misali, idan muna karanta tarihin sabon Annabi alaihi salatu wassalam kafin musulunci, abin baya baka mamaki? Yana baka mamaki ko? Sai ka ji an ce wani sahabi kafin ya musulunta yana shan giya, ko akwai ko babu? Akwai. Wani sahabi sai ka ji an ce ma kafin ya musulunta ya taɓa yin kisa. Akwai ko babu? Akwai. Wani sahabi kaza, wani sahabi kaza, wani sahabi kaza. Me ya canza rayuwarsu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. A yayin da suka zo suka yi mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum na musamman, suka karɓi saƙon da yake ya zo da shi, sai suka canja daga mafi sharrin mutane sai suka koma mafi alkhairin mutane. Da Allah na gano nan karatun. Waye silar canzuwarsu? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Saboda me? Iz ba'asa fihim rasul. Menene babbar baiwa? Sai ya ce saboda ya turo musu da manzo. Wannan ita karan kanta baiwa ce. Ana fatan mun gane. To a lokacin mazaninka na matashi ko malami ne, kaga yana jawo ka a jiki, yana baka shawarwarin gyara rayuwarka, matse shi. Idan ka tarar da cewa ga wani mutum yana da wani karatu, yana da wani ilimi, matse shi, domin lokacin yana tafiya. Idan lokacin yana tafiya kana rayuwa da waɗanda ba za su tunkuɗa ka zuwa ga manufarka ba, to lokacin ka zai ƙare kuma shekarun su tafi, kuma kana nan baka canja ba. Ina fatan mun gane. Shi yasa akwai wani da ya taɓa zuwa ya samu Dr. Ibrahim Alfiqi, yake cewa, "Malam, shekara ta 60, na yi digiri, na yi masters, amma ina so na je na PhD a yanzu shekara ta 60, sai nake ganin anya ko ban girma ba." Sai ya ce, "Mai isa ba za ka ce?" Ai na ga shekara 60 ta yi yawa in koma aji. Sai ya ce, "Yaushe za ka mutu?" Sai mutumin ya ce, "Ta yaya za a yi san yaushe zan mutu? Allah ne san ran da zan mutu." Sai ya ce, "To yanzu shekara nawa zai ɗauka kana karatun PhD?" Sai ya ce shekara 4. Sai ya ce zai ɗauki shekara 4. Sai ya ce, "Idan Allah ya yi maka tsawon rai, sai yanzu ka kai shekara 64, idan ka je makaranta yanzu ka sami PhD ko baka samu ba?" Ka sami PhD. Shekara 4 ta karu kuma ka zama dakta. Ya ce, "To yanzu idan baka shiga makarantar ba, sai Allah ya sa ka wuce wannan shekara 4, yanzu ka ga shekara 4 ta tafi kuma babu me, babu karatun PhD." Da Allah kun gane misalin? Ma'ana shekarun da sun tafi amma ba dakta. Na kuma idan ka je kai karatun, shekara hudun da za su tafi amma ka zama me? Ka zama dakta. Sai ya ce, "To je kana baka zaɓi." Bayan shekara 4 sai ga mutum ya dawo ofis ɗinsa ya ce, "Ni ma ai yanzu, ina fatan mun gane, na zama me? Na zama daktor." Me dalili? Shine ya haɗa mutumin da yake positive, positive, mutumin da zai baka fata. To irin wa'annan mutanen duk inda ka same su ka makale musu, za su yi maka amfani. Sai abu na gaba, a bara mu ba da misalai tsakanin brain power da kuma man power. Kowa ya riga ya sani cewa a tarihi za mu ga cewa akwai abubuwan da yawa da suka faru na yaƙe-yaƙe da aka yi. Misali, lokacin da Ingila ta yi mulkin mallakarta, tarihi ya nuna cewa Ingila sun mallaki kwatan duniya a ƙarƙashin mulkinsu lokacin da suke tsarin mulkin mallaka. Amma tambayar da za ka yi a nan shine, ƙasa guda ɗaya da Ingila take mata mulkin mallaka a lokacin cikin ƙasashen da suke wa shine kamar misali ƙasar Indiya, ta fi Ingila yawa gaba ɗaya. To amma tambayar shine, ya aka yi Ingilawa suka iya mulkar kwatan duniya a lokacin da abin da suke mallaka sun fi su yawa? In fitowa za a yi a yi rigima da ƙarfi ƙarfi, to iya Indiya cikin ƙasashen da Ingila ta mallaka ta fi ƙarfinta ta fuskar yawan mutane. Amsa ya kasance mai brain power. Ina fatan mun gane. Sun fitar da tsari da strategy da za a yi tsarin indirect rules da kuma direct rules. Sai suka kalli al'umma kowace, sai suka ga ya za a yi, wace hanya ce mafi sauƙi da za su mallake su. Wasu su mai da sarakunansu masu cin hanci, Wasu a ɗauke su a basu gurare a Ingila da ina ne, a ce nasu. Haka haka dai da dalilai. Daga ƙarshe sai gashi sun mallaki kwatan duniya. Wani na ga cikin abin da tarihi bai manta ba a tsarin da ake kiransa brain power. Sannan daga cikin misalin brain power, amfani da tunani da ƙwaƙwalwa domin cimma abin da jikinka ƙarfinsa ba zai iya cin maka ba, shine ɗauki harkar sai da wayoyi da ake. Wane ne ya tilasta wa matasa sai sun dinga canza wayoyinsu? A ina ka wannan dokar? Tambayar da za ka yi kenan guda: wane ne ya tilasta matasa sai sun dinga canza wayoyinsu? Amma yanzu ka duba ka gani, babu inda matasa suke kashe kuɗaɗensu irin waya. Akwai wanda yanzu duk watan duniyar nan sai ya canza waya, wani wata 2, wani wata 6. Da wahala ka iya samun matashin da ya riƙe waya shekara ɗaya. To in an je canza waya, salati ake yi a bada ita? Salati ake yi? Kuɗi za ka bada. Amma me isa kullum kai yadda ka bada kuɗin a baka waya? Shine brain power. An yi amfani da brain power, an karanci tunaninka, an fahimci me kake so, an fahimci ina ne da rauninka, sai aka zuba maka advertisement, tallace-tallace, gidajen rediyo, gidajen talabijin, ka buɗe data, ko ina an cika maka da furo furo, wace furo, wace furo, duk an mai da su kaza. Da ƙarshe sai ga mutum an yaƙi tunaninsa, ya je ya yi wannan abu. To wani daga cikin misali da ake bayarwa a abin da ya shafi amfani da brain power. Sai kuma abu na uku da za mu ba da misali shine, a yanzu muna cikin information era, wato lokacin da ake kira duniya a tafin me? A tafin hannunka. Wannan batun da ake kira duniya a tafin hannunka shine wato zamani mafi sauƙin halakar da ɗan adam. Me dalili? Saboda ta kowace hanya akwai hanya da za a isa masa da saƙo. Kana cikin gidanka kana zaune, bayani zai biyo ka je ya same ka. Ina fatan mun gane. Shi yasa sai ya kasance a wannan zamani amfani da brain power ya fi komai sauƙi wajen samo da mutane propaganda. To don haka mutane matasa, mu yi ƙoƙari wajen fahimtar wannan al'amari. Ɓangare na uku a cikin muhadarar mu shine abin da ake kira wato self investment da kuma self resources. Ina fatan mun gane. Yanzu duk in ne mana tambaya, me ka mallaka a rayuwa, a haƙiƙa kake ji ka mallake shi, me? Ba zai ba mu ansa? Ka ce wannan abin naka ne na haƙiƙa, me kake ji ka mallake shi? Suna da yawa ko? Ina fatan mun gane. Wani zai iya cewa mota, mashin, kaza kaza, menene menene. To amma duk wannan amsoshin da ka faɗa fa ba su ne amsoshin ba. Abin da ka mallaka a rayuwa guda ɗaya ne. Ka san menene? Shine kanka da kanka. Ina fatan mun gane. Shine abin da ka mallaka a rayuwa. Wayannan abubuwan da kake cewa mota na waye, wannan duk daga baya ne. Wannan literal meaning kenan. Amma a haƙiƙanin haƙiƙa, abin da kowane ɗaya mallaka a cikinmu shine karan kansa. Na ɗaya kenan. Na biyu, menene za mu iya ɓarnatar da shi cikin da muke ganin cewa wannan abin za ka iya ɓarnatar da shi, za ka iya mai da shi ba komai ba, ka ƙarar da shi? Wani zai iya cewa idan na wullar da biran hannuna, shi kenan, na wullar da shi. Wani zai iya cewa na ɗauki wannan lasibi da nake magana da ita, na wullar da ita, ita ce mafi sauƙin abin da zan ɓatar. To amma ita ma wannan amsa ba ita bace ba. Mafi sauƙin abin da ɗan adam zai iya ɓarnatar da shi a rayuwarsa gabaki ɗaya ita ce lokacinsa. Ina fatan mu gane, ita ce lokacinsa. Shi yasa za mu ga wancan kafiri da ake kiransa Buda, ina fatan mu gane, ya ce a rayuwar ɗan adam, ɗan adam bai taɓa mallakar lokaci ba. Me isa ban mallaki lokaci ba? Shine ta yadda idan ya tafi ba ma iya da shi. Ai da a ce mun mallaki lokaci, to da idan ya tafi sai mu me kenan? Sai mu da shi. Baka da lokacin kanka. Yace abu ɗaya da ɗan adam yake iya yi shine ɓarnatar da lokaci. Shine abin da ɗan adam yake iya, bai mallaki lokaci ba. To in ka fahimci wayannan abun guda biyu, na farko resources ɗin da Allah ya baka shine kanka. Na biyu, abin da kake yake iya maka saurin ɓarnatarwa shine lokacinka. To sai ka fahimci menene ya dace ka yi da kanka, kuma me ya kamata ka yi da lokacinka. Ina fatan an gane. Shi yasa kaga ko Allah abin da ya gaya mana ce mana yayi ko anfusakum, sai ya ce me? Wa ahlikum nara. Saboda shi karatun da kai ake magana na farko, kai ne ka fara mallakar kanka, kai kenan. To ka tseratar da kanka a matakin farko, sai aka ce wa ahlikum, sannan kuma da ahlinka. Akan wannan gabar za mu iya cewa Akwai abubuwa da yawa da sai ɗan adam ya fahimce su kafin ya kai matakin da ake kira wato self investment ko self resources, wato shi a karan kansa. To kai ɗin, ni ɗin yanzu, to ni ne hannun jarin kaina da Allah ya bani da na rayu. Ana gane wannan maganar? Ma'ana yanzu gwari-gwari shine a jikina da jikinka, tun daga sama har ƙasa, to Allah ya ƙunsa wata baiwa a cikinmu, ko ta wace ɓangare ce, wanda ita wannan baiwar idan muka raine ta koya take, za mu sami kyakkyawar rayuwa. Ana gane ni? To abin da yake magana a kai shine mu fara fahimtar wannan karatun a farko. Abu na ɗaya da za ka yi shine a ɓangaren da ake kira self investment, wato kai karan kanka kai ne hannun jarinka. Abu na ɗaya shine time, wato dole ne sai ka san ina lokacinka yake tafiya kafin ka gano ina rayuwarka za ta koma. Ina fatan mun gane. Idan baka san ina lokacinka yake tafiya ba, to ba za ka san ina rayuwarka za ta je ba. Ana gane wannan karatun? Yawa, yanzu misali, idan aka ce yau kana da 24 hours, amma kuma 10 hours cikin waɗannan awoyin da suke tafiya shine gabaki ɗayansu suna tafiya tsakanin kallo, satin, ina fatan mun gane, gidan kallo, ina fatan an gane, yawo da abokanai, kwararo kwararo, ya zamto gabaki ɗaya awoyinka 10 su suke tafiya gabaki ɗaya rayuwarka. To ba duba nake ba, ina fatan mun gane. Amma idan a haka ka tafi, idan Allah zai ƙara maka shekara 900 kana nan a guri ɗaya, babu abin da zai canja. Sharaɗi ne guda ɗaya Allah ya faɗa: inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka kai sai ka canja, sai Allah ya sa canjin albarka ya faru da kai. Amma idan ya zamto ga baki ɗaya lokacinka baka san ina yake tafiya ba, to wallahi duk kwalamarka da zalamarka da san harkar ilimi, babu inda zaka je malam, ba abin da zaka samu, saboda time ɗinka gaba ɗaya yana tafiya abin da ba zai dawo maka da amfani ba. Abu na biyu shine energy, wato kuzari. Shine suke cewa energy is the currency of life, wato shi kuzari shine kuɗin kashewa a rayuwa. Ai mun san da kuɗin kashewa. To shi energy shine kuɗin da ake kashewa a cikin rayuwa. Misali yanzu idan ma'aikata aka ɗauke ka, da me za ka yi aiki? Da energy ɗinka. Ko za ka je ma'aikata ne ka ce yanzu ga cututtuka kamar guda 10 suna damun ka, ɗauke ka aiki? Ba za su ɗauke ka ba. Me isa? Saboda baka da energy da zai musu amfani. To a mazauninka na matashi, lokacin da ake magana self resources, self investment, shine energy ka da kake da shi yanzu na mazauninka na matashi. To dole ne sai ka yi amfani da mafi ƙarfinsa cikin abin da zai da maka da kyakkyawan sakamako. Misali da zan ba mu a nan cikin sauƙi shine, wani lokaci ne ɗan adam ya fi kuzari, ya fi lafiya? Shine lokacin sallar asuba. Ina nufin fa idan kana kwanciya da wuri fa, ina fatan mun gane. Yawa, amma idan kana kaiwa ƙarfe 3, ƙarfe 4 kafin kai bacci, wannan shine mafi lokacin kasala. Amma ana magana normal magana cewa idan mutum ya kwanta bacci misalin ƙarfe 10 zuwa 11 misali, to in har ba wata matsala ce da shi ba, duk lokacin da lokacin sallah asuba yayi, to wannan lokacin shine mafi lokacin da dan adam ya fi kuzari. To wannan energy din na kuzari, to sai ka ɗauko schedule ɗinka na rayuwa, sai ka yi wanda ya fi kowanne muhimmanci a cikinsu. Idan kai ɗalibin hadda ne, wani lokacin shi ya fi cancanta kai hadda a ciki. Idan tilawa ne kaza. In ɗalibi ne kai kake digiri, wani lokaci shi ya fi dacewa ka yi abin da ya shafi wato nazari da muraja'a karatunka, saboda lokaci ne mai shiru, mai albarka, ga kyakkyawan yanayi na asuba, ga kuma ƙwarin jiki na ka tashi daga bacci, ƙwaƙwalwarka fresh, tunaninka lafiya ƙalau. To duk abin da ka tura sai ka tura. Saboda haka shi yasa daga cikin dabarun da ake ba da ga masu kamfani management, masu management na kamfani, sai a ce musu idan ka tashi da asuba, to farko farkon abin da ya kamata ka yi shine, sai suka ce ka yi reviewing ɗin gaba ɗaya kamfanin ka a wannan lokacin, saboda kana da energy. To energy yana taimakawa wajen yadda ƙwaƙwalwarka za ta tunani, ta yi tunani mai kyau. Amma idan ka gaji, a gajiye kake, ƙwaƙwalwarka ba za ta iya baka tunani mai kyau ba. To wannan kenan abu na biyu. Abu na uku shine a self investment, dole ne sai matashi ya koya wa kansa abin da ake kira new skills. Yanzu rayuwa ta canja, kuma daman Hausawa sun faɗa, idan kiɗa ya canja sai me?
Sai rawa ta canza. To yanzu gaba ɗaya ne ya canza, da kiɗan da rawar duk gaba ɗaya sun canza. Wannan kai ma yana nufin cewa domin ka rayu, kai ma sai ka canja. Misali, yanzu an daina zama a ce wai sana'a ka ɗaya. An daina wannan rayuwar, malam, an daina. In ma kana yi, to sai dai in ka zama guru, an gane? Yawa, yanzu ka gama, in ka zama guru yanzu wani abu ne. Amma kai nazari da kyau ka gani, ko manya-manyan masu kuɗin duniya, na baka wannan assignment ɗin, je kai Wikipedia, kai Googling ɗinsu, za ka tarar da cewa kuɗaɗensu ba a harka ɗaya take ba, ba a harka ɗaya take ba. To abin da nake nufi a nan shine, a mazauninka na matashi, sai ka kalli rayuwarka. Kai talaka ne, bawan Allah irina, ina fatan mun gane, dan uwana talaka. Yauwa, za ka tashi ne haikan ka yi, sai Allah ya taimaka maka. Idan baka yi haka, babu abin da zai canja. To a mazauninka na matashi a yanzu, sai ka yi karatu kuma sai ka yi sana'a. Kuma an daina batun wai yanzu karatu zalla ko sana'a zalla. Kowane ɗaya daga cikinsu abu ne mai muhimmanci, bai kamata a bar ɗayan akan wani abu ba. Yanzu misali, ina karanta cikin tarihi da yanayin yadda wasu mutane suka yi gwagwarmaya a cikin rayuwarsu da wani ne, za ka tarar da cewa hatta lokacin da suke karatu, za ga ba ci ma zaune ba ne ba. Sai ga mutum lokacin yana yin karatu yana yin aiki a wani restaurant, yana yin karatu yana yin aiki a wani guri. To amma mu yanzu mutane gani suke yi, idan aka ce a ka na matashi za ka yi karatu, wai sai dai mahaifinka ya ɗauke maka komai. Bawan Allah, kuskure za ka yi rayuwarka, babban giɓi. An daina wannan rayuwa. Saboda haka sannan dan kana yin kasuwanci, ba yana nufin ba za ka yi karatu ka je jami'a ba. Yawanci mutanenmu muna raba kasuwanci da ilimi, kuma alhali cewa ilimi yana da alaƙa ne gaba ɗayansu da kasuwanci, kuma kasuwanci yana da alaƙa gaba ɗayansu da ilimi. Ina fatan mun gane. Zan iya karanta engineering, amma har na gama rayuwata ba zan je in taɓa ƙera wani abu da ya shafi engineering ba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Ba sai na kama sunan bankin ba, amma manajan daraktan wani shahararren banki yanzu a nan Najeriya chemistry ta karanta. To na me alaƙar chemistry da wannan da harkar banki? Misali, in batu ake na tsurar karatu. Amma me ta yi shine ta samu nasarar koyawa kanta new skills. New skills shine yanzu misali a ce kana karatu kana sana'a, wannan kwamfuta ɗin da ake magana, je ka ka iya kwamfuta, je ka iya typing, je ka iya wa'annan abubuwan gabaki ɗaya da suke zuwa na rayuwa. Duka wa'annan yana ga cikin abin da zaka koya wa kanka, domin duk inda ta faɗi mai sha ne. Wani mai karanta tattalin arziki yana cewa in ka tashi za ka yi kasuwanci ko harka na neman kuɗi, ya ce daga cikin skills ɗin da za ka nema shine ka fahimci yadda ake kashe kuɗi a harkar ƙasa, da yadda ake kashe kuɗi a harkar kasuwanci, da kuma yadda ake iya ajiye kuɗi a cikin banki. Ina fatan mun gane. To wannan yanzu a mazauninka na matashi, sai ka koyi new skills, ka iya ɗinki, ina fatan mun gane, ka iya kafinta, ka iya kaza, ka iya gyaran wuta, ka iya kaza. Duk waɗannan abubuwan ya zanto akwai abubuwa biyu ko uku da za a iya cewa kai kaɗai a rayuwarka ka iya. Wani yana daga ciki. Sannan abu na biyu daga cikin abin da ake gaya wa matashi domin ingancin rayuwarsa shine healthy foods, abinciccika masu ƙara lafiya. Yawanci mutane muna yin kuskure, da an ce abinci mai ƙara lafiya sai ka kawo kaza, ko kana kawo kaza sai ka ce kai ba za ka iya siyan mai kaza ba. Amma ba wannan ake nufi ba. Da an yi maganar abinci mai ƙara lafiya sai mutum ya kawo wani abinci na mala'u cewa shine, ba haka ake nufi ba. Lokacin da ake yin magana akan dabarun kiyaye lafiya, saboda ita lafiyar ita ce jari. Duk inda zaka je lafiyar ka zaka hau. Ita lafiyar kamar abin hawa ne, ita ake hawa ka je inda zaka je. To a mazauninka na matashi sai ka kula da wannan. Ba kai ba shaye-shaye, ba kai babu shan ƙwaya, babu kai babu shan shisha. Kayan gas kai ta ɗiɗɗika, ba birni ba ne, ba wayewa ba ne, ɗiɗɗika wa kai cuta ne. Ina fatan mun gane. Sannan ɗabi'u da suka shafi mutum ya dinga zuwa yana cin wasu abinciccika waɗanda chemical suka yi musu yawa, wannan yana ga cikin abin da nan da shekara 10 ko 20 in ta yi zai tara maka cuta. Wani daga cikin abin da kullum muke rainawa shine kai yanzu matashi, shekara ka nawa? Shekara ka 30. Yau idan ka sa harkar shan gas a gaba, kana ta shan gas, nan da shekara 20 aka ƙara maka, me zai faru da kai? Tambaya kenan. To mazaninka na matashi, ita kanta lafiyarka sai ka kula da ita. Akwai sirrika da yawa da aka faɗa akan dabino da habbatus sauda da wane ne, wa'annan abubuwan dukkaninsu mu je mu karance su.
Abu na gaba da yake da alaka da self investment shine mutum ya je ya nemi inda ake kira right place, ma'ana gurin da zaka iya baje kolin baiwarka. Ina fatan mun gane. Wannan mun sha faɗarsa a laccocin da muka gabatar. Shine idan a mazauninka na matashi kana rayuwa a inda ba za a taimake ka ba, to tashi ka je inda kake ganin a nan ne za a taimake ka. Bari in baku misali. Akwai lokacin da nake, har yanzu ma ina koya, lokacin da nake koyan Larabci, har yanzu ma ina koya a nan inda nake. Ina fatan mun gane, ba mu da yawa, an gane, wayanda suke da ɗabi'ar koyan Larabci. To amma gaskiya guda ɗaya ce na sani, ni dai ba Balarabe ba ne, kuma ina so na iya Larabci. Shi kuma yare an ce sai kana yin practice tukuna zaka iya shi. To daga unguwanmu akwai inda nake tashi tun daga unguwanmu, wanda ya san unguwanmu, zuwa wani guri da ake kiransa Ɗan Dago. Ina fatan mun gane. Muna da wata jam'iyyar mu ta masu koyi Larabci. Tun daga nan duk lokacin da muka saka muna zuwa sati sati biyu, a sati so biyu. Babu abin da muke a wannan gurin sai Larabci. Mu da kisi ba waihin mu, mu kwaɗa masa mari, mu naushe shi. Ina fatan mun gane. Duk me za mu yi a gurin. Amma daga ƙarshe dai Allah ya taimake mu dai da ɗan bihin da bihin mimmi mun iya. Me ya dalili? Saboda bana a inda yake right place. To kuma ina so na iya. To kaga kenan sai na matsa. Ina fata mun gane. Sai na yi fasiru fil ardi. Ina fata mun gane. Sai na dan matsa. To da na dan matsan sai na samu abin da nake buƙata. Kai ma haka matashi, idan ya zamto abin da kake nema babu shi a yankinka, ba tagumi za ka ce mu haka Allah yi mu ba. Tashi za ka ko ina ne ka je ka neme shi. Sannan daga ciki abin da yake taimakawa wajen self investment da kuma self resources shine say no to distractions. Duk abin da ka san zai kama ka katsalandan, zai tsayi da kai, to babu kai babu shi. Sauƙaƙƙiya hanya, kai ne yanzu ka ji karatu, an maka caji, sai ka tattaro littafanka za ka tafi makaranta. Sai abokananka sai habawa ne suna kashe ma gwiwa. To shawarar da zan baka gaba ɗaya, wacce ita ce gaskiyar gaskiya, ka yi musu nasiha su biyo ka makaranta. Idan ba za su biyo ka ba, to babu kai babu su. Malam, babu inda za su kai ka. Da yawa sai ka haƙura da wani abin sannan za ka samu wani abu. Ina fatan mu gane. Da Annabi alaihi salatu wassalam bai bar garin Maka ba, ya ce shi dole a Maka zai yi da'awarsa, to da mai ina mai tabbatar maka nasarar da ya samu a Madina ba zai same ta ba. Me dalili? Shine gurin ba right place ba ne ba. Dole sai ka yi hijira ka bar wannan gurin, sannan inda kake so ka je sannan za ka iya zuwa. To don haka a mazauninka na matashi, da neman ilimi da neman kuɗi, ina fatan mu gane, to wa'annan abubuwan guda biyu, kada ka ji tsoro, kada ka yi haufi. Malam, daga nan su kai ka har China. Ina fatan mun gane. A lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya rabu da mutanen Maka, kanka manta fa a nan danginsa suke, ya batta kuma a lokacin da Maka ita ce ahabbul biladi ilaihi, ba ka yi faɗa ba, ita ce mafi soyuwan gari a gurinsa, amma ya batta ne saboda zama a cikinta ba zai haifar masa da nasara a da'awarsa ba. To kai ma haka a mazauninka na matashi, idan kana zaune a gurin da ba zai haifar maka da ɗa mai idanu ba, to sai ka tashi ka je inda zai haifar maka ɗa mai idanu biyu sosai yana gani. Ina fatan mun gane. Abu na gaba, idan mutum ya karanta ya san waɗannan abubuwan ya fara bin su, da izinin Allah zai samu kyakkyawar gobe, ko a duniyar ilimi, ko a duniyar kasuwanci, ko ma a wace duniya ne. Abu na gaba da yake cikin mu shine abin da ake kira comfort zone theory. Wato shi comfort zone theory, ko da ke mun fi saba mu ce theory ko, to ana faɗa dai, ina fatan mun gane. Shi abin da ake nufi a nan shine akwai wata ɗabi'a da ƙwaƙwalwarmu take yi mana, shine wai a Hausa abin da ake kira na zo tudun mun tsira. Amma kuma haƙiƙanin gaskiya a rayuwa tudun mun tsira guda ɗaya ne, shine aljanna. Ina fatan mun gane. Yawwa, nan ne gaba ɗaya tudun mun tsira. Amma idan har kana duniya, Allah baka tudun mun tsira. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Malam, in dai ana nan dole a haɗu da kabad. Kai ka san dai kabad dai ba wani kayan marmari ba ne ko gajiya ce da wannan. To ƙwaƙwalwar mu ma ta ne mana dabara ta nuna mana cewa yanzu mun je tudun mun tsira. Wannan siri ɗin bara mu bayanin sa a aikace. Labari ne na wasu malaman makaranta da suka samu loan na mota. Kun san loan da ake ba da ko? Za a dinga cira daga albashinka. To sai suka samu loan na mota.
Malaman su biyar ne. Guda hudun suka dinga hawa motocinsu suna zuwa makaranta, ana yi musu polish, ana birni, an siyi mota. Shi kuma ɗaya a cikinsu malamin, motar da ya same ta talon, sai ya je ya nemo wani matashi wanda yake ba shi da abin yi, sai ya ce, "Ga mota ta, zan baka ka dinga yin taxi. Abu ɗaya nake so da kai a duniya shine duk inda kake da safe in zan tafi makaranta ka ɗauke ni ka kai ni makaranta. Da kaga ƙarfe 1:30 ta yi lokacin tashi, duk inda kake kai maza maza ka dawo ka ɗauke ni ka kai ni, sai kuma ƙarshen sati ka yi min balance. Shi kenan abin da nake so." Kai yanzu tun daga jin wannan labarin ka san inda za ta wanye. Ina fatan mun gane. Me ya faru? Kullum abokanai su ce, "Wani, ina motar ka?" Ya ce, "Wallahi taxi na ba da." "Kai wani, taxi kafe kwaɗayi kafe wannan." Su suna ganin wannan zalama ce fi duniya. Ina fatan mun gane. Su yanzu ga daɗi ya zo, sun samu mota, ai sai dai a dinga ɗibar ƙanne da mata ana zuwa biki da gidajen suna. Ina fatan mun gane. Me ya faru? Mota tana tafiya wata ɗaya, wata biyu, ƙarfin mota yana me? Yana raguwa, tana ƙara tsufa. Ita kaga su a nan access ɗinsu mota kullum yana tafiya yana ci musu kuɗi, shine sa mai sa wa mota mai, sannan kuma motar ba ta kawo musu mi, ba ta kawo musu kuɗi. Shi kuma kullum mota tana tafiya tana kawo masa mi, tana kawo masa kuɗi. Yanzu mota ce ma take kawo kuɗin, ba ci masa kuɗi take ba. Bayan shekara ɗaya motar ta zama biyu, bayan shekara 2 motar ta zama uku, bayan shekara 5 motar ta zama biyar. Ina fatan mun gane. Bayan shekara 5 shi yana da mota biyar, su kuma motarsu ta je mi, ina fatan mun gane, ƙarfinta ya ƙare. Sai aka zo sai aka zauna, sai suka fahimci lalle wannan yayi mana me kenan, ya yi mana wayo. Shine yanzu gashi yana da mota guda biyar, ko yau aka kore shi daga aiki yana da abin yi, ko shi yanzu ya ce ya bar aiki ba zai tagayyara ba. Amma su kuma fa mota ta zo ƙarshe, ta ci kuɗi, kuma babu wani makamin. To wannan shine a taƙaice abin da ake kira comfort zone. Shine akwai inda ƙwaƙwalwarka take ga maka cewa ai ni yanzu a matsayin ma'aikacin gwamnati na je shi kenan, tunda dai an ƙara mun promotion na je kenan. Malam, baka je ba, kana nan. Ina fatan mun gane. Dole ne ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka buɗe tunaninka, ka ga ta inda za ka ƙara wa kanka kuɗin shiga. Mutane suna munana wa kuɗi zato. Kuɗi mutumin kirki ne, ina fatan mun gane. Mutumin kirki ne, ina fatan mun gane. Matsalar kuɗi matsala ta kenan, matsalar ka matsala ta. Kuɗi bai da matsala a karan kansa, abin da aka yi da kuɗi nan ne me matsalar. Yasa aka ce wa jahidu fi sabilillahi bimi bi amwalikum wa anfusikum. Inda kuɗi mutumin banza ne, sai Allah ya ce kada a yi masa jihadi da kuɗi, kawai a sa man fawa. Ina fatan mun gane. So saboda haka kuɗi ka je ka neme shi, domin idan ka je ka nemi kuɗi na halal, to ka samu abin da ake kira financial security. Ba za ka yi roƙo ba, ba za ka ga 'yan uwanka suna cikin wahala da talauci ka kasa taimaka musu ba. To wannan shine misalin comfort zone theory. To a lokacin da mutum ya kai wani mataki, ko a aiki ko a kasuwanci, to sai ƙwaƙwalwarsa ta ce yanzu kai ka sha, sai mutum ya rage himma a zuwa kasuwa, saboda yanzu yana da miliyan 10, yana da miliyan 20. Sai mutum yanzu ya daina yin tunani akan wani harka ko kasuwanci. Saboda me? Saboda yanzu an mai da shi director ko an mai da shi permanent guri kaza. To wannan shine abin da ake kira comfort zone. To kai ma a karan kanka matashi sai ka fita daga haka. Kamar ya kenan a mazauninka matashi? Shine muƙaddara a ce a mazauninka na matashi sai a ce iyayenka masu kuɗi ne. Da yawa 'ya'yan masu kuɗi za ka tarar da su idan aka je harkar karatu a jami'a, za ka tarar da su su ne a baya. Me dalili? Shine suna rayuwa a comfort zone. Menene amfanin karatu? A yi karatu a samu aiki. In an samu aiki sai me? Sai a samu kuɗi. To ni babana yanzu mai kuɗi ne, ko yanzu ya mutu zan gaji miliyan 100. Ba shine karatun ba? To amma ba haka ba ne ba. Malam, duk yawan kuɗi ana iya rasa su a rana ɗaya, duk yawansu. To wannan yana ga cikin abin da sai mutum ya fahimtar da kansa wannan haɗari, domin in ba haka ba, ba zai iya kai inda yake so ya je ba. Akwai wata marubuciya da ake kiranta Judith Bardwick, ta wallafa wani littafi, Danger in the Comfort Theory, Danger in the Comfort Theory, 1991. Idan mutum ya karanta wannan littafin zai samu bayanai mai yawa akan wannan abin da nake magana akan comfort zone theory. Daga cikin abin da yake da alaka da comfort zone theory shine, yanzu idan aka kai ka a mazauninka na ɗalibin ilimi, aka kai ka ɗakin da ya kasance kujerarsa ta katako ce zalla, Da kuma ɗakin da ya kasance akwai gado da katifa da kayan more rayuwa. Me za ka yi? Ana gobe jarrabawa. Kaga wancan ɗaki na farko da ka zauna ka ji wata ƙusa kamar ta soke ka, ka fahimta, zai gaya ma akwai matsala kenan. Wancan kuma ɗakin da ka zauna sai ka ji wajen rabin ka ya nutse a cikin katifar, ina fatan mun gane, in ba kai wasa ba a daren bacci za ka yi. Me dalili? Shine wannan gurin ba ya baka abin da ake kira anxiety and challenge ba. Saboda haka sai ka yi baccinka, ba za ka yi karatu ba. Amma wannan kujerar da ka zauna sai ka ji kamar wata kusa ta soke ka, sai ka tana fa akwai gobe jarabawa, sai ka ci gaba da karatu. To yawanci a rayuwarmu idan ba mu da challenge kuma ba mu da anxiety, to babu inda muke zuwa. Ina fatan mun gane. Shi yasa zaka ga mutanen da suka fi kowa nasara a rayuwa, ko a addini, ko a neman kuɗi, ko a wane ne, idan ka karanta tarihin su sai ga sun fi kowa fuskantar ƙalubale. Gwargwadon nauyin ƙalubalen da ka samu nasarar yin nasara a kansa ka warware shi, gwargwadon nasarar da za ka samu a cikin rayuwarka. Ina fatan mun gane. An nemi ishara lokaci yayi, bara in faɗi a biyu sai in tsaya a nan. Ina fatan mun gane. Na ba kamar da kuka sani, lantar tamu tafiya take yi. Ina fatan mun gane. Za dai ta zo ƙarshe wani rana insha Allah. Akwai abin da ake kira frog theory. Wato shi frog theory yadda yake shine wai kwaɗo ne ya faɗo cikin tukunya, a cikin tukunya akwai ruwa. Ina fatan mun gane. Sai ya ce, kai, wannan ruwan yayi kama da na koginmu da muke zaune. Saboda haka sai kwaɗo bai yi me ba, bai yi tunanin fita daga cikin wannan tukunyar ba. Me hujja? A cikin tukunya akwai ruwa, shi kuma ruwan irin na koginsu ne. Shikenan matar gida tana zuwa, ita bata san da kwaɗo a ciki ba, sai ta ɗauki kwaɗo da tukunya sai ta sa akan rusho. Sai kwaɗo ya ji ruwa yayi ɗan ne, yayi ɗan ɗumi, sai ce, o, ba matsala, za mu iya jure wannan ɗin. Ina fatan mun gane. Ya ci gaba da zama a haka. Can ruwa ya ƙara yin ɗumi, kwaɗo ya tunanin, kai, bara dai in fita, sai ya ce zan iya jurewa. Ina fatan mun gane. Ya ƙara zama, ruwa yana ta yin ɗumi, kwaɗo yana ga zuciyarsa, ya kamata in fita, ya kamata in fita, ya kamata in fita. Sai kuma can sai ya ce, ai zan iya jurewa. Da ƙarshe sai ruwa ya fara zaɓalɓala, sai kwaɗo ya ji wahala ta yi mi wahala, ya yunƙura kenan zai fita, sai ya kasa fita. Me dalili? Shine wannan ɗumin da zafin ya raunata gabansa gabaki ɗaya, yanzu ba zai iya tashi ba. Da ƙarshe dai wannan kwaɗo haka aka dafa shi a wannan tukunya. Me darasin wannan labarin? Eh, kun san menene wannan darasin labarin? Shine gaba ɗaya rayuwarmu akwai abin da yanzu haka kai a mazauninka na matashi kake ji na cewa ya kamata in cin masa, ya kamata in cin masa, ya kamata in je makaranta ce, wani ilimin ne, wani sabon nau'in kasuwanci ne, ka je ka koyi ɗinki ne, ka je ka koyi kwamfuta ne. Kullum kana ji a ranka ya kamata, ya kamata in je in koyi kaza, amma can sai ka ga ai ba matsala insha Allah, ai ba matsala insha Allah. Da ƙarshe sai mi? Sai bala'in ya ciyo ka, ya zo maka ƙugu, ka yunƙura kenan zaka tashi ka fita, sai wani babban dalili sai ya sa ba za ka iya fita ba, ko shekaru sun ja, ko tsufa, ko kuma iyalai sun yi maka yawa. Yanzu burinka kana ji kana gani haka zaka binne shi a gaban idanka. Da wannan nake cewa wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Da abin da na faɗa ni daidai, Allah ya ba ladan da ni da ku baki ɗaya. Abin da na kuskure da gare ni ne, Allah ya yafe min da ni da ku baki ɗaya. Akwai yan uwa da muka taho da su masu ɗawainiya wajen shirya wannan lecture. Akwai ɗan uwa Gwani Mu'az Koki da kuma ɗan uwa masu Al-Ahbab TV, Malam Abu Unaisa, da su Malam Nasir da Malam Mubarak Lajin, duk ga suna da su Malam Abubakar, wanda duk tare da su muke wannan gwagwarmaya wajen shirya wannan muhadara, da ɗan uwa Kamilu, na gaishe yana ɗan hararata, to na faɗa, ina fatan mu gane. Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma kwamitin wannan masallaci mune musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma matasa da muka ji, Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu damar amfani da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi bisa waɗannan gwalagwalan kalmomi da ya yi mana. Ya kai ɗan uwana matashi, wato ya ɗauko abin tiryan-tiryan, Sai kuma lokaci ya yi halinsa. Shi kuma daman lokaci haka yake, da abin da aka sawa lokaci sai ya ƙare. Ko da a ce misali baka bibiyi lakcocin baya ba, ka ɗora daga yanzu, na san ka samu wani guzuri da ya kamata a ce ka riƙe domin ka yi amfani da shi. To lakca ce kamar series, tunda yanzu kusan lokaci ne da ake yawan yin series. Komai in aka tashi sai a yi shi a jere. To jerin gwano ne. Wannan shine karo na huɗu da aka yi wannan muhadara mai wannan taken "Ya kai dan uwana matashi", wanda ta faro ne daga farko. An yi zama guda uku a masallacin Alhaji Ibrahim Bulbula da ke Koki. A yau kuma an yi zama na huɗu a wannan cibiya tamu mai albarka. An tattaɓa gaɓoɓi masu muhimmanci wanda na san insha Allah cikin mu duk wanda ya saurari wannan lakca, to ka samu abin da za ka yi ƙoƙarin gindi da shi, wanda za ka guzuri kuma ka je ka tsabbaka har kullum. Ba wai sauraron ba kawai, ba wai jin ba, a saurara a zo a ji lakca a tafi. A'a, duk lokacin da ka ji wani karatu, duk lokacin da ka ji wani sabon karatu, yi ƙoƙari ka sanya shi a cikin aiki, yi ƙoƙari ka yi aiki da wannan abu. Muna da yawan jin abu, amma kuma ba ma tatbiƙinsa, ba ma yin aiki da abin da muka ji. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya sa mu yi aiki da abin da muka ji. Gaba ƙarshe da ya taɓa da ya magana wancan kisa kwaɗo da ya kawo, wato shi yasa wai masu iya magana suke cewa gobe maƙiyar ka ce. Za ka yi aiki, kana da wani abu da kake so ka yi yanzu, kana so ka yi achievement ɗinsa, sai ka ce bari in bari sai gobe. To masu magana sun kan cewa wai la tata'ajjal amal yau, la tata'akhkhar amal yau ila al-ghad. Kada ka ɗauki ka jinkirta aikin yau ka ce zai gobe za ka yi shi. Duk lokacin da ka samu dama, to ka yi amfani da wannan damar. Idan wannan damar ta kubuce maka a rayuwa, ba lallai ta sake juyowa ta dawo ba. Akwai magana ta hikima da ake cewa alwaqtu kasayf, shi lokaci kamar takobi yake, idan baka yanka shi ba, to shi zai yanka ka. To kai ƙoƙari kai amfani da lokacinka, ya kai dan uwana matashi, kai amfani da lokacinka ka ɗabbaka waɗannan abubuwan da ka saurara a cikin wannan muhadara ko yaya, sai ka zama cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya yaba, ya ce kuma ya musu bishara: fa bashir ibad allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ka yi wa bayina bishara waɗanda suke jin zance kuma mafi kyawunsa. Yanzu kawai mun saurara, to ba kawai zuwa za mu shi kenan mu tafi ba. A'a, mu yi ƙoƙari mu ɗaura ɗamara daga yanzu, mu ce za mu ɗauki ɗanbar aiki. Gaɓoɓin da ya taɓa masu muhimmanci suna nan da yawa. Ga cikin akwai shawarar da ya bayar, canjin waje, ka canja wani waje ka koma wani waje, saboda a wajen da kake ba za ka samu ka cimma manufarka da kake buri ba. To sai ka canja environment. Ya ba mu har ya bayar da misali da hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah subhanahu wata'ala da kansa ya umarce shi da hijira, saboda a can ne zai samu damar da zai addininsa. Allah ya zargi wasu mutane a cikin wata aya da take cewa Allah zai tatawaffahu mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Suka ce mun kasance masu rauni ne a ban ƙasa. Wannan bai zama musu uzuri ba. Sai Allah ya ce musu me? Alam takun ardullahi wasi'a. Mala'iku suka ce alam takun ardullahi wasi'a, ƙasar Allah ba ta kasance yalwatacciya mai faɗi ba, fatuhajiru fiya, da za ku hijira akan zuwa gare ta. Saboda haka in baka samu damar da za ka yi wani abu da kake ganin cewa za ka cimma rayuwa, manufarka ta rayuwa ba, to canja waje, ka yi samu taghayyurul jaw wal bi'a. In ka samu wannan, to insha Allah za ka cimma nasarar da kake buƙata ka cimma a rayuwarka ta matashi. Ba ka da lokacin da ya kamata ka ribace shi irin wannan lokacin.
Ya tabbata a cikin hadisin gantacce wanda Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin Shu'abul Iman daga Abdullahi dan Abbas, Imam al-Albani ya inganta hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ribaci wasu abubuwa guda biyar, igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su maka. Daga ciki ya ambaci shababika qabla haramik, ka ribaci lokacin da kake kan ganiyar samartakarka, lokacin da kake matashi, kafin tsufa ya cin maka. Kissar Ashabul Kahfi da Allah ya kisanta wanda sai ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne su, samari ne da suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shirya. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kyakkyawan misali ne. Mafi yawancinsu a rayuwarsu ta samartaka sun ribace ta. Mu kalli Usama bin Zaid, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da shi a rundunar yaƙi yana da shekara 18. To haka idan muka taho kan tarihin, hatta kan tarihin jagororinmu na ƙasar nan waɗanda suka karɓi yancin kai, su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, a lokacin da suke kan ganiyar samartakarsu matasa ne. To ana cin nasara ne a lokacin da kake rayuwarka ta samartaka. Idan tafiya ta yi tafiya, lokacin da ka kai shekarun tsufa kuma, in dai baka yi ƙoƙarin ka wahalar da samartakarka ba, to kuwa tsufanka ba zai huta ba, tsufanka ba zai huta ba. Ka wahalar da samartakarka, ka tsaya ka yi aiki domin gina rayuwarka tun daga duniya, sannan kuma ka ribaci rayuwarka ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya saka wa malam da ya yi tattaki tun daga can unguwar 'yan awaki, Ƙofar Wambai, ya zo wannan unguwa ta mai albarka ya gabatar da wannan muhadara ƙayyima. Fatan zama na gaba ma idan muka nema zai zo sake ci gaba ya ɗora daga inda ya tsaya. Muna fatan haka. Kafin a ƙarƙare a kira sallah, zan so ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na da'awa na wannan wasan mai albarka ya zo ya gabatar da jawabin godiya, wanda jami'in hulɗar jama'a na wannan kwamiti, Malam Tahir Abdullahi Abu Sudais, zai zo ɗan gabatar da kalma ta godiya ga mahalarta da kuma shi malam, sannan kuma sai mai jawabin ƙarƙarewa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, kamar yadda sanarwa ta gabata cewar yau da yardar Ubangiji za a gabatar da muhadara, alhamdulillah, cikin ikon Allah da amincewar Allah da kuma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an sami damar gabatar da wannan lakca wacce ɗan uwa Malam Bukhari ya yi tattaki tun daga nisan duniya ya zo ya gabatar mana tare da 'yan uwansa waɗanda suka rako shi. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce wace mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sa aka samu damar gabatarwa. Abu na biyu, muna godiya a madadin kwamati gaba ɗaya wanda ya shirya wannan muhadara. Muna yi wa ɗan uwa tare da waɗanda suka mara masa baya godiya, Allah saka musu da alkhairi, da zakumallahu bil jannatil a'la. Sannan abu na gaba, 'yan uwa su ma waɗanda suka samu damar halarta wannan muhadara, wasu sun zo daga cikin unguwannin da ke nan da kewaye, wasu sun to daga nesa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma duk ya sanya mu a cikin ladan gaba ɗaya insha Allahu. Muna fata nan gaba malam idan mun sake gayyata shi wannan lakca ya zo ya sake gabatar mana, domin alhamdulillah ta yi fa'ida, ta yi ma'ana, kuma insha Allah an samu fawa'id a cikin wannan lakca in Allah da kuma 'Yan uwa waɗanda suke buƙatar wannan lakca, za a tuttura ta a cikin group. Akwai wannan majalisi yana da group na matasan Sasif ko muryar Sasif, za mu tuttura a nan insha Allahu. Sannan kuma akwai 'yan uwa masu daman ƙoƙari ne wajen ture-turen nan, irin su ɗan uwa Malam Abu Unaisa da ɗan uwa Malam Abubakar da sauransu, duk suna ƙoƙarin tuttura. Allah da za a same ta, domin wannan muhadara ya kamata a ce bayan ka zo ka ji ta a nan, kuma idan ka koma kafin ka kwanta bacci ka nutsu ka ƙara jin ta a nutse, domin mafi yawanci abubuwan da za ka ji a waya za ka fi samun nutsuwa, kai ka san wane lokaci ne zai fi dacewa da ka tsaya ka saurara. To don hakan Allah da yana da kyau kowa ya mallake ta, da wanda ma yake da babbar wayar da wanda ba shi da babbar wayar, kowa ya mallake ta ya ji ta a nitse. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.